To yanzu ga ci gaban labarin littafin Jina matar aljani. Ban san lokacin da na wanke yayana da mari ba, ba zan taɓa manta abin da ya tunana ta min ba. In Sara, ni zaki mara akan wannan ɗan iskan? To ki sani daga yau babu ke babu ni, kuma ba zan ƙara shiga tsakanin ki da wannan ɗan iskan ba. Waɗannan kalaman har yanzu suna min yawo a cikin ƙwaƙwalwa, amma ko ƙala ban ce masa ba, dan nima a lokacin a haushinsa nake ji dan kasafin da yi wa ba. Da safe aka ɗaura aurenmu, shiruwa ban ga alamar yayana ba har aka ɗauke ni ya zuwa gidan Kimba. Tun daga ranar da ban ƙara ganin yayana ba. A farkon aurenmu na kasance cikin farin ciki na irin soyayyar da Kimba ke nuna min, duk abin da nake so wa Kimba yana yi min. Bayan wasu watanni Kimba ya nemi ya da na bishi a garin da yake kasuwanci. Hakan na damu sosai dan ba na son na yi nisa da 'yan uwana, bare ma yayana. Ina son na rinka ganin shi a kullum ko da ko ba ya min magana. Bayan da zan yi, dole na bi shi saboda mijina ne, dole ne masa biyayya. Tafiya mai nisa muka yi kafin mu kai ƙauyen a tsakiyar dare, lokacin kowa ya barci banda wata mata wadda da alama za ta fi ni shekaru kaɗan. Bayan mun aje kayan muwa, matar ta zo ta ce min na je ga ruwa can gaban ɗaki na yi wanka. Bayan na gama na kwanta baccin gajiya. Hawaye ne ya suka zubo daga idon Sara. Shiru ta yi dan ba za ta iya ci gaba da ba Jina labarin ba, domin tana jin kamar yanzu ne abin yake faruwa. Roƙonta Jina ta yi akan dan Allah ta ci gaba. Share hawayen da suka zubo mata ta yi kafin ta ci gaba. Da safe motsin yara ne da ke wasa da kuma matan gidan da ke daka ya tayar da ni. Dubawa ne gefe na, bangakin ba. Fitowa ta daga ɗakin na ci karo da matar jiya da daddare. Bayan mun gaisa ne nake tambayar ta ko ta ga mijina Kin ba. Buɗar bakinta sai ta ce min wai ya tafi wajen ɗaya daga cikin matansa. Ni suna na Mariya, ni ce matarsa ta biyu, ke kuma ke ce matarsa ta biyar. Jiri na ya fara ɗiba na. A take maganar yayana ta faɗo min, sai dai ba zan yi saurin yarda da maganar wannan matar ba. Nuna mata ne da ban fahimci me take nufi ba. A nan take ya ta bani labarin cewa aikin bayyana da mata da yawa da 'ya'ya a wurare daban-daban. Wannan ma shine karan farko da ya haɗe ya matansa biyu waje ɗaya. Bayan ta gan bani labari, komawa ne ɗaki ya na sha kuka na. Shine abu mafi muni da nake ganin ya faruwa a rayuwata. Ban taɓa tunanin kin ba zai yi min haka ba, dan ya sha faɗa min ke ce matata ta farko kuma ke ce ta ƙarshe. Bai taɓa faɗa min cewa yana da wasu matan ba. Kuma wani ɓangaren na zuciyata kasa gaskata maganar matar yayi, dole kin bane zai faɗa min gaskiyar abin da ke faruwa. Haka na bar abin a zuciyata na zauna jiran dawowar Kimba. Kwanaki da yawa sun shuɗe babu labarin Kimba, nan na fara gaskata maganar yayana, tabbas Kimba mai wadari ne. Bai tashi dawowa ba sai bayan wata ɗaya. Da zuwan shi na haushi da masifa da kuka akan ni sai ya sake ni na koma gidanmu. Babu tausayi ya lakaɗa min ɗan banzan duka. Na ci kuka da neman taimako amma babu wanda ya zo ya ƙwace ni. Haka Mariya ta tattara 'ya'yanta suka tafi, ban san ina ya tura ta ba. Kashedi ya yi min akan idan har ina son zaman lafiya to dole in yi masa biyayya. Haka ɗan zaman da Kimba ya yi na kwana 2 ya mayar da niyya tamkar jaka, dukan safe daban na rana daban, gashi ya hana ni zuwa ko ganin gida. Idan ya tashi zuwa wajen sauran matan shi haka zai bar ni ni kaɗai a gida, gashi babu damar na je gida, dan mu a al'adar mu idan aka yi aure ko yaji ba a yi balle saki. Da kin ga aure ya mutu to ki tabbata ɗaya ne ya mutu ya bar ɗaya. Haka gidan Kimba ya zame min tamkar gidan yari. Kuka ne ya ci ƙarfinta. Lallashinta Jina kawai take yi, dan sosai ya ita ma ta tausaya mata. Shafi hawaye ta yi ta ci gaba da cewa na ɗauki shekaru masu yawa gidan Kimba babu wani sauyi. Lokacin da ya aure ni ina da shekaru 18, yanzu kuma shekaru na 32. Bayan wani lokaci na ji labarin matar shi ta farko a Najeriya take, kuma ya fi daɗewa a can dan wani lokacin yana kwashe har shekaru 2 wajenta, kuma yanzu can ne zai je. Ganin hakan yasa na roƙe shi da ya bar ni na je ganin gida. Daga ƙarshe ya amince, amma da sharɗin kafin ya dawo yana son ya tarar da ni na dawo. A haka na amince akan zan zo na ga dangi na, uwa, uba, yayana, dan yau kimanin shekaru 5 da rasuwar abbanmu, ita kuma umman mu shekaru 3 kenan. Har lokacin yayana baya min magana. Ranar da na zo na durƙusa har ƙasa ne ta roƙon shi akan ya yafe min, amma ko kallon banza bai yi min ba. Na san har yanzu yana so na, dan duk wata kulawa yana bani ne ta hanyar matar shi. Ba rasa komai ba a nan, ko ba komai ina jin daɗin ganina a kusa da yayana, dan shi kaɗai ne ya rage min a dangi, gashi ya ban taɓa haihuwa ba.
A wannan karan har Jina kuka take yi don Sara ta ba ta tausayi ba kaɗan ba. Bayan sun ci kukan gasan gaji, Jina ta yi mata alkawari da za ta daidaita tsakaninta da yayanta. Hakan ya yi wa Sara daɗi kuma tana fatan hakan. Ganin dare ya yi nisa ya sa kowace ta nemi makwancinta. Asuba ta gari. Safiya na wayewa, Sara ta tafiya kasuwa yin cefane, ita kuma Jina wanka ta shiga. Bayan ta fitowa ta zauna ta ci abincin karinta. Tana idawa ta kwanta da niyyar komawa bacci, wata murya ta jina rera wasu baituka masu daɗi a kunnenta. Baituka ne kamar na mutumin da ya kewar masoyiyarsa. Yanda Jina ta kashe ya kunne zai tabbatar maka da lalle tana jin daɗin baitukan. Tashi ta ta leƙa ta windo, wato taga, da niyyar ganin mai wannan daddaɗar muryar. Sai dai kafin ta ƙarasa leƙawa ta ji sallama a bakin ƙofa. Amsawa ta yi tare da tambayar, "Waye?" Dauda ne ya amsa, "Ni ne Dauda." Fitowa ta yi ta tarar da shi bakin ƙofa. "Na zo ne muke sai an jima, don tafiya zan yi." Ba tare da Jina ta kalle shi ba ta ce, "To sai an jima." Kallon ta ya ce, "Sai kuma yaushe za mu sake haɗuwa?" Zaro ido Jina ta yi ta ce, "A'a, ba da ni ba." Dauda ya ce, "Saboda mi?" Ta ce, "So kake ka mutu a hannuna? Ka je kawai, na gode." Dariya Dauda ya yi. Abin dariya yake bashi ganin yadda Jina ta kakkahe ita da gaske take. "Ai ki kwantar da hankalinki, ni da ke ya fatan mu kasance na har abada," ya faɗa yana kashe mata ido. Irin kallon sama da ƙasa Jina ta yi masa kafin ta ce, "Ban fa gane ba." "Za ki gane nan gaba kaɗan, kyakkyawar aljana ta," ya faɗa yana murmushi tare da juyawa zai tafi. Jina ko kamewa ta yi kamar an shuka ta, tana ta juya maganar tashi dan ita san ba ta fahimta ba. Tunawa ta yi da daddaɗar muryar nan da ta ji, da saurinta ta je ta leƙa wannan ɗakin amma bata ga kowa ba. Tunani take a zuciyarta, waye wannan ga mai muryar? Me yasa take jin wani abu a lokacin da yake rera baitukan, kuma me yasa har yanzu muryar shi ke mata yawo a ƙwaƙwalwa? Da wannan tarin tambayoyin da ba ta da amsar su, ta nufi daji da muryar ta mai daɗi tana rera ɗaya daga cikin waƙoƙin Umar M Sharif. Kamar yadda yake a duniyar mutane, haka yake a duniyar aljanu. Idan har aljani ya taka ɗaya daga cikin dokokin al'adar su, ana yanke masa hukunci daidai da laifinsa. Abin da ya faru ga Falli kenan, ya rasa duk wani ƙarfi nashi na iko irin na kowane aljani. Idan ko haka ta kasance ga aljani, kwanaki kaɗan suke rage masa a maimakon dubannin shekarun da zai yi. Aljanin da sarki ya turo sun yi nasarar cafke Falli ne lokacin da yake ƙoƙarin bin mahaifiyar shi da Jina. Sanadin abin da ya aikata aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai dare a gidan yari. "Me kai aka kawo ka wannan wajen?" cewar wani aljani da suke ɗaki ɗaya da Falli a gidan yarin. Ba tare da Falli ya bashi amsa ba ya ci gaba da cewa, "An yanke mana hukuncin ɗaurin rai da rai ne, kuma ko ba daɗe ko ba jima dole za mu mutu a bayan wannan kantar. Don haka ka yi amfani da sauran lokacin da ya rage ma da wannan zaman tunanin da kake. To, duk da ka ƙi gaya mana, kuma na san kana ji na, ni bari na baka labari na da dalilin zuwa na wannan waje. Na kasance ɗaya daga cikin aljanu masu tafiye-tafiye daga wannan ƙasa zuwa wata ƙasa bisa umarnin sarki. Ina da mata, nakan daɗe ban koma gida ba. Hakan yasa matata take amfani da wannan damar tana kawo farata gida. Na sha kama ta amma ban san wani mataki zan ɗauka ba, har sai da wata rana na kama suwa zuciyata ta ɗebe ni na cire musu kai ita da kwartan nata, sannan na ƙona gawarsu. Wannan yasa aka yanke min a hukuncin ɗaurin rai da rai. Ko a cikin aljannu ko cikin mutane, cin amana mummuna abu ne, yana iya kasancewa ga mace ko ga namiji. Wannan ya zama kamar ruwan dare. Cin amanar wanda muke so yana da ciwo, ba za ka taɓa sanin zafin cin amana ba sai lokacin da wanda ka yarda da shi ya ci amanar ka. Sai dai ɗaukar hukunci kamar yadda wannan aljanin ya yi ba abin da zai rage maka na daga raɗaɗin zuciya. Har yanzu Foley bai da alamar yin magana, dan ba lalle ba ne ma ya ji abin da aljanin yake faɗa. Hankalinsa yana can a tunanin abar ƙaunarsa, yana cikin kewarta sosai kuma da fama ciwon rashin ta a kusa da shi. Wani aljani ɗaya daga cikin masu gadin gidan yarin ne ya zo ya sanar da shi ya mahaifiyar shi ta kawo masa ziyara. Bayan ya zo daidai inda mai kawo ziyara ke haɗuwa da fursuna, mahaifiyarsa ya gani. Take shi zuciyarsa ta rage zafi, ita ma dai ta ji daɗin ganin ɗan nata duk da akwai shamaki a tsakaninta da shi. "Ya kake ɗana?" Ta ce tana mai tausaya masa. "Lafiya lau nake, ke fa ya kike?" "Lafiya nake, sai dai na kewarka sosai." "Ni ma haka, ya baba?" "Lafiya lau yake, shi ma zuwa in an jima zai zo ganin ka," ta faɗa yanayin tana nuna alamar damuwa. Falliya ya fahimci ba ta zo da labari mai daɗi ba ne.
Ba za su sake ni ba, mama? A'a, ɗana. Ya ce, haba mama, kin san fa kwanaki na ƙidayayyu ne a nan. Ta ce, na sani Fali, na sani, hakan shi ke ƙara tayar min da hankali. Kusan na zaucewa nake ya ganin na samu hanyar fita da kai. Na sani mama, kawai ina jin tsoron ranar da zaka mutu. Ka yarda da ni, mutuwa ba yanzu zaka yi ta ba, zan fitar da kai daga wannan guri ko da kuwa zan rasa raina. Haka ta ci gaba da kwantar masa da hankali tare da yi masa alkawarin za ta fitar da shi ya ko da kuwa hakan zai zama ajalinta. Uwa kenan, takan sowa ta wahala akan ga ɗanta ya wahala. Uwa za ta iya sadaukar da komai don ganin murmushin ɗanta. Ga uwa, farin cikin ɗanta shine gaba da komai. Bayan ya tafiyar mahaifiyarsa, damuwarsa ta rage, farin ciki ne fal a zuciyarsa. Tabbas ya san mahaifiyarsa za ta fitar da shi. Abin da ya fi ya sanya shi farin ciki shine idan ya fita sai ga sanyin idaniyar shi Jina, wadda ta dalilinta ya rasa duk wata kima tashi ta aljanu, wadda ba zai ya taɓa daina santa ba har abada. Kana ganin Jina ba za ta manta da kai ba kuwa? Wani ɓangare ne na zuciyarsa ke faɗar haka. A'a, bayan da za a yi ta manta da ni. Nan fa rikici ya barke tsakanin ɓangarorin zuciyar shi. Kana da tabbaci ne? Ta yi fa nisa da kai yanzu. Nisa ba abin da zai iya yi a soyayyar mu. Ka tuna tana da masifaffen kyau, kuma ba wani namiji yadda zai ganta bai kyasa ba. Murmushi yayi. Baka yarda ba kenan? A abokina, ni da shi na mun riga ya mun yi aure tare da alkawarin zama na har abada. Duk namijin da ya kuskuren a kusantar ta, to fa jikinsa zai zama tamkar kifin da aka fiddo awa ɗaya daga cikin ruwa. Mutuwa za ta tabbata ga mutumin da ya kuskuren yin hakan. Eh, Jina ta wuce ni kaɗai har abada. Can a ɓangaren su Jina kuwa, Sara ce ya ta shimfiɗa tabarma, Jina ta zauna. Ɗauko matashin kaiya da man kwakwa Sara ta yi, sannan ta zauna a bayan Jina. Bari mu ga yadda za a yi ma wannan gashin naki, ki rage yawo da shi haka buzuzu. Sara ta faɗa tana yamutsa gashin Jina da matashi. Sara sai da ta fara da na sanin a fara wa Jina kitso, dan gashin ta ba da yawa ba, ga kuma santsi. Lura ta da wani tamban a haihuwa a bayan wuyan Jina, tsayawa ta yi don ta tuna mijinta yana da irin shi komai da komai, shi ma kuma daidai da inda na Jina yake. Abin na ɗaure mata kai yayi, amma sai ta bar shi a zuciyarta kafin ta mai da hankalinta ga yi mata kitsan. Duk lokacin da ta kamo gashin da niyyar kitsawa, sai Jina ta yi ta murkususu tana faɗin da zafi, ta turo baki. Sara ba ta tanka mata ba, da abin Jina ya ishe ta sai ta yi mata rankwashi a tsakiyar kai, ita kuma Jina sai ta fasa ƙara. Haka suka ci gaba da yi abin gwanin ban sha'awa. To an ƙare, Sara ta faɗa. Miƙewa Jina tiya tana ajiyar zuciya ta ce, haba, kin shi yanda mazaunai na suka yi kamar za su kama da wuta. Je ki duba madibi, za ki ga yadda na gyara miki shiya, sai kin yi min godiya. Dariya suka yi kafin Jina ta je ta duba madubi. Gashin yayi kamar an zatse ƙwarya. Shi ba babba ba, shi ba ƙarami ba, ko da shi na ta gani ya kasa motsawa ta ya dan yayi bala'in kyau. Manyan zane ne Sara ta yi mata a tsakiyar kaiya tare da game jelar gashin ta dunkule waje ɗaya ya sauka a gadon bayanta. Kasancewar Jina fara, haka fatar gashinta fara ciya ya sanya zanen kitson ya fito da kyau. Sara, kin yi gaskiya, ya yi kyau sosai wallahi, na gode. To idan kika tashi ya kwance shi, zan sake miki wanda ya fi wannan. A'a, gaskiya ba zan iya ƙara irin wannan zaman ba, ai sai duwawu na su fashe. Dube-dube Sara take yi tana neman abin da za ta jefi Jina da shi. Fahimtar abin da za ta yi ya sanya Jina ta yi waje da gudu. Shaƙiya, Sara ta faɗi tana dariya. Bayan wasu 'yan mintuna suna zaune ya cikin ɗaki, suka shi Bukariya yana kwaɗa sallama. Sara ce ya ta amsa, sannan ta ce masa ya shigo. Wai ke Bukariya, ba na sha faɗa maka idan kai sallama biyu ta isa sai ka jira a amsa ba? Cewar Jina. Babu bambanci, idan biyu na yi ma ta yi, idan kuma shida na yi ma ta yi. Tanti Sara, Bukari ya faɗa a cikin muryar shi ta yarinta. Da gaskiyar ka Bukari, Sara ta faɗa tana dariya. Ita dai tana son Bukari, tana jinsa kamar ɗanta. Bata samu sa'ar samun haihuwa ba, gashi kuma ita mai son 'ya'ya ce. Sai dai ta dalilin Jina da Bukari tana jin ta tamkar uwa, kuma hakan yana mata daɗi. Jina, kitson ki yayi kyau, Bukari ya faɗi yana kallon kitson Jina. Na gode, Sara ce ta yi min. Tanti Sara, kin iya kitso, faɗa mani ya kuɗin shi ya ko da dubu dubu ne ya yanzu na biya. Cewar Bukari, shi ala dole da gaske yake. Kallon juna matan suka yi. Barkwancin Bukari ya sanya yake da saurin shiga rai. Yaron yana da hankali ya da wayo, yana daga cikin yaran ƙauyen masu zuwa school wato makaranta. Kwaɗa masa kiraye jiya ana yi a ya amsa.
La'ila, na manta Tanti Sara, Jina, mama ta ce na kira ku ku ci abinci. Sannan sai juya ya fita da gudu. Duk wannan surutun da ke ashe aiko shi aka yi, kin ji sai yanzu ya tana, cewar Jina tana miƙewa. Bayan sun ci abinci ya kowa shige ɗakinsa, Jina ta tarar da Laseniya ɗan uwan Sara zaune tsakiyar gida. Yau tsawon kwanaki kenan tana son yi masa magana, sai dai ya bata samu dama ba dan bai cika zama gida ba. Ina wuni, ta faɗa. Ɗago kai ya kalle ta, suka haɗa ido kafin ya amsa gaisuwarta. Za mu iya magana? Ina sauraron ki. Zaunawa ta yi a bisa benci wanda ke kusa da shi. Magana ce nake so mu yi a kan Sara. Ya matsa fuska ya yi kafin ya ce, kin ga yarinya, ina mai baki shawara da kar ki shiga abin da ba ruwanki dan baki san komai ba. Ta bani labarin komai. Wannan ba abin da ya dame ki ba ne. Dan haka ki fita daga wannan maganar kuma ki je ki kwanta, dare yayi. Ba a gyara wata matsalar da kunno kan wata matsalar. Dakatar da ita ya soyi, amma dai ta roƙe shi da ya saurare ta. Yanzu kamar kai, idan rana tsaka aka ce ya ka rabu da matarka za ka iya, ko kuma idan aka ce ya ita ta barka ya za ka ji? Sun ne kai lasai ne yayi alamar yana tunani. To masu saurare, nan za mu dakata sai a shiri na gaba ku je ci gaban labarin.